أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأبرار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Alhamis, daren Juma'a, 20 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 20 har yau da watan uku, watan Maris, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan garin na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 20 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala a jerin darussan Ramadanan wannan shekara, kuma shine darasi na bakwai a cikin wannan sura ta Al-Ahqaf, wanda a jiya mun fassara aya ta 25, amma takmilatan lil bayan za mu dawo daga aya ta 24 kana mu ɗora bisa abunda zai zo a yau in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Allah ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Ubangiji ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Arama aya ta 24, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Tudammiru kulla shay.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha 'adhabun alim. Allah ce falamma ra'awhu, lokacin da suka gansa, ai falamma ra'awul azaba mustaqbilihim, lokacin suka ga azaba a gabansu.
Azabar Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskanto su, ba su gano azaba ba ce. To sai suka sanya a rasu cewa girgije ne, saboda suna cikin fari, suna cikin buƙatuwa na ruwa. Allah ya jarrabe su da rishin ruwa a wannan lokacin. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da girgije a matsayin abin da za a yi musu azaba, amma su ba su san da cewa ba azaba ne. Allah ce mustaqbila audiyatihim, yana fuskantar garinsu, yana fuskantar inda suke rayuwa. Qalu, sai suka ce hadha aridun mumtiruna, wannan girgijen watan zai zabo muna da ruwa ne, zai fitar muna da ruwa ne. Al-imam al-Baghawi alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa girgije ne baki ya fito a kansu a kware, wani kwari da ake cewa Mughith, wanda sun kasance suna tunanin kamar ruwa zai yi, wanda girgije ne baki yana ɗauke da kuma sanyi. To suna ganin sa sai suka yi majunan su bushara cewa hadha aridun mumtirna, ai wannan girgijen to zai zuban muna da ruwa, zai sabkar da ruwa. Sai Allah ce bal huwa masta'jaltum bih, bal huwa masta'jaltum bih, wannan fa abin da kuke gaugawa ne, abu ne wanda kuke gaugawa kuke da buƙata na Allah subhanahu wata'ala ya muku azaba. Anan ne al-Imam al-Baghawi alaihi rahmatullahi ta'ala a tafsirin suke cewa to waye ce bal huwa masta'jaltum bih, waye faɗi wannan maganar? Yace malamai sun kashi kashi biyu a wajen faɗin wannan maganar. Magana ta farin suka ce wanda ya faɗi wannan shine annabin Allah annabi Hudu, lokacin yana cikin su bai bar garin ba ya koma garin Maka. Kusan daga cikin annabawa akwai annabi guda huɗu wanda su ne kawai asalin su larabawa. Annabawa guda huɗu da Allah ya sanya su ne annabawa larabawa. Da farko akwai annabi Hudu, akwai annabi Salih, akwai Annabi Shu'aibu, sai shugaban halitta uga kwata-kwata annabi Muhammad. Cikin annabawan da Allah ya aiko gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe, tsantsar larabawa cikin annabawa innan su ne, duka sauran ajamawa ne ba larabawa ba ne. Annabi Hudu da Annabi Shu'aibu da annabi Salih da kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa shi annabi Hudu a inda ya rayu, ya rayu ne kusa da garin Makka, ya rayu kusa da garin Makka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa mutanen Makka fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim, ga gidajen su kuna gani ba wanda ya zauna a bayan su lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. Suka ce wanda ya faɗi wannan maganar ya ce bal huwa masta'jaltum bih, wannan annabin Allah ne annabi Hudu, gabanin Allah ya ba sa dama na ya bar garin ya je zuwa garin Makka. Wasu suka ce a'a, in ji al-Imam Ibn Ashur alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa at-Tahrir wa Tanwir yake cewa wanda ya faɗi wannan maganar shine Bakar dan Muawiya, sunan shi Bakar dan Muawiya, daga cikin mutanen annabi Hudu yake. Almuhim wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bih, an dai ce da su wala Allah annabi Hudu ne ya faɗa, wala Allah kuma Bakar ne dan Muawiya ya ce da su ai abin da kuke gaugawa ne kuka nema na ai muku azaba shine Allah subhanahu wataala ya turo muku da shi. Anan ne al-Imam Ibn Ashur alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa shi wannan Bakar dan Muawiya lokacin da ya ga wannan girgije yake cewa inni la'ara sahaban, ya ce ni fa ina ganin wani girgije wanda wannan girgijen alamunsa ba ruwa ba ne, wanda azaba ce kuma in ta zo ba wani ba'ade da zai saura a duniya. Yace musu ina ganin wani girgije wanda wannan girgijen in ya zo babu wani sauran ba'ade da zai saura a duniya, Allah zai halakar da shi. Shi da Allah ce rihun fiha azabun alim, wani iska ne a cikin girgijen wanda a cikinsa akwai azaba mai raɗi, Allah ya kare mu. Wannan kalma ta rihun fiha azabun alim, iska ne wanda yake ɗauke, ashe Allah ya taɓa halakar da wasu al'umma da iska. Shi ya sanya ya zo a hadisin annabi Muhammad, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yarda, wanda al'imamu Muslim ya fitar, hadisi mai lamba 899.
Aisha, Allah ya ƙara mata, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana yawmur rihi wal ghaim urifa dhalika fi wajhi. Tace annabin Allah sallallahu alaihi wasallam idan ana iska ko kuma hadari ya gangamo, to ana ganin damuwa a cikin muskar manzon Allah. Idan iska ya taso, ga alamun iska da kuma hadari, ana ganin damuwa a huskar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wa aqbala wa adbar, sai kaga annabin Allah yana tafiya yana dawowa, ya kasa zama, ma'ana ya kasa natsuwa sallallahu alaihi wasallam. Fa idza umtirat, idan wannan hadarin yayi ruwa, sarra bihi, sai manzon Allah ya ji daɗi, sai ya saki fuskarsa, sai ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Jama'a mun fahimta? Idan aka yi ruwa sai ma'aikin Allah ya ji daɗi, sai ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi wa dhahaba anhu dhalik. Wannan damuwar take a huskar annabin Allah sai ta gushi, ba ma ganinta. Qalat Aisha, ganin haka sai Aisha matarsa take cewa fasa'altuhu, sai na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa qala, tace inni, fa qala, sai annabin Allah yake ce mata, da ta ga hakan yana faruwa, duk in hadari ya taso ko iska, ta ga manzon Allah shiga cikin damuwa da tashin hankali, ya kasa kan gaba kan baya. Wannan ya sanya Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, miye damuwar, miye matsalar da hadari ya taso natsuwa tana kunce muku ma'aikin Allah? Faqala, sai manzon Allah yake cewa khashitu an yakuna azaban sullita ala ummati. Yace ina jin tsoron wata azaba ce Allah ya turo wa al'ummata, shi yasa ya nake kasa natsuwa sai na ga yadda hadarin ya kasance. Manzon Allah in ya ga hadari sallallahu alaihi wasallam yana shiga cikin wani yanayi. Aisha take tambaya sai ya annabin Allah, me ke faruwa? Yace ina jin tsoron azaba ce Allah ya turo wa al'ummata. A wata ruwaya ta al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala, annabin Allah yake ce mata ya Aisha, ya ke Aisha, yace ma yu'minni an yakuna fihi azabun, bani da tabbacin da lasisin cewa babu azaba a cikinsa. Yace dalili, udhiba qaumun birrih, saboda Allah ya taba halakar da wasu al'umma da iska. Allah ya halakar da wasu al'umma da iska. Yace wa qad ra'al qaumul azaba, yace wasu mutanen, cewa da mutanen Annabi Hudu, sun ga azabar Allah subhanahu wa ta'ala a marmakon hadari. Ma'ana Allah ya turo hadari da iska a marmakon, suna ganin kamar hadari ne za a yi musu ruwa, alhali azaba ce. Faƙalu, su suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce wannan ruwan, wannan iskan, wannan girgijen to zai zubda muna da ruwa. Wannan ya sanya malamai su suka tattauna a ƙarshen wannan gabar, wanda Mustafa al-Adawi alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirinsa ya ka wannan, yace to mal mashru'u fi'luhu inda hububur rih, wani abu ne ya kamata musulmi yayi idan iska tana kadawa? Tunda manzon Allah na shiga damuwa in ana iska, to wani abu ne ya kamata ni da nake karatun da kai mai saurare da dukkanin al'ummar manzon Allah ta yi idan aka ce iska tana kadawa? Sai ce to hadisi ya inganta daga al-Imam Muslim, hadisi mai lamba 899 har yau a ƙarshen hadisin kenan ko hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan asfatir rihu, idan iska ta kada, in ji wa? In ji Aisha, ta fi kowa sanin annabin Allah, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan asifatir rih, manzon Allah ya kasance idan iska ta kada, qala, sai ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi. Yace ya Allah, ina roƙonka ka sada mu da alkhairin da ke cikinta, ai alkhairin wannan iskan da kuma alkhairin da ke cikinta da ma alkhairin da aka aiko iskan da shi. Abinda manzon Allah yake faɗa kenan, ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan iskan da alkhairin abin da ke ciki da kuma alkhairin abin da aka turo iskan da shi. Sai ce wa a'udhu bika, ya Allah, ina neman tsarinka da kariyarka, min sharriha, daga sharrin wannan iskar, wa sharri ma fiha, da kuma sharrin abin da ke cikinta, Wa sharri ma ursilat bihi, da kuma sharrin da aka aiko ta da shi. Wannan addu'ar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kenan idan iska ya tashi. Kuma sunna ce ta annabin Allah mu koyi da ita. Duk lokacin da kaga iska yana kadawa, to kai kana tunanin wani abu, a'a, yi addu'a, ka roki Allah, ka ce: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat. Ya Allah, ina neman ka alkhairin da ke cikinta da alkhairin karan kanta iskan da kuma alkhairin abin da aka aiko ta da shi, kuma a kare daga sharrin wannan iskar da kuma sharrin abin da ke cikinta da ma sharrin abin da aka aiko a ciki. Jama'a, mun fahimta? In kuma ruwa ne, har yau in aka yi ruwa, sunnar annabin Allah shine ka ce: mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, saboda su kansu ruwan Allah yana sabkar da suna na azaba. Ga ruwan mutanen annabi Nuhu, Allah ya azabtar da su da ruwa. Shi ne sai Allah ce to tudammiru kulla shay'in. Ita wannan iskan da Allah ya turo mutanen annabi Hud, tudammiru kulla shay'in, tana darkake, tana lalata dukkanin al'amuran da aka umarce ta ta halakar da shi. Wannan shine fatawar malamai cewa tudammiru kulla shay, ai tana tudammiru kulla shay'in umira amaraha rabbuha, tana darkake abin da Allah ya umarce ta da shi. Ma'ana ba komi ba ne ta lalata, saboda akwai wanda abun bai shahe su ba, sai zamanto su Allah subhanahu wataala ya kare su. Amma su kafiran, to sai Allah ya yi izini da iskan cewa ga iya adadin abin da za ta lalata. Allah ce tudammiru kulla shay'in, tana lalata dukkanin al'amurra wanda Ubangiji ya umarce ta, ita wannan iskan, da ta lalata kuma ta ɓata shi, bi amri rabbiha, da izinin Ubangijinta. Ita kanta iska tana aiki ne da wa? Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda iska bai da damar ya kada ko ya tsaya sai in Allah ya ba su dama. In kaga iska ya kada, to Allah ya ba su dama. Idan iskan ya tsaya kuma, Allah ne ya ce ya tsaya. Babu wata gwamnati a duniya da ƙarfin mulkinta ya kai ta sanya iska ya kaɗa, wallahi babu ta. Kuma babu wani gwamnati da ya sai ya amshe wata ƙasa iska da take yake kaɗawa a cikinta. A haka al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta wannan iska da aka aiko wa mutanen annabi Hudu cewa wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. Allah ya ce amma adawa da su Allah ya turo annabi Hudu a cikinsu, suka kasa imani, suka nemi Allah ya azabtar da su, sai Allah ce fa uhliku, sai Allah ya halakar da su. Da mi? Sai ce birihin, da wani irin iska, sarsarin, wanda ke ɗauke da tsananin sanyi, sannan kuma atiya, mai ƙarfi, mai ƙarfi a tattare da shi. Iska ne wanda akwai sanyi a cikinsa. Kasan a ɗabi'a idan ka ga girgije ya taru kuma akwai alamar sanyi, to za a yi mi? Za a yi ruwa ko? To wannan sai Allah ya halakar da su. Iska ne mai tsananin sanyi, sannan kuma gaye da tsananin ƙarfi. Ya haɗa abu guda biyu: ga tsananin sanyi, sannan kuma ga tsananin ƙarfi. Kasan iska in ya taso ba akwai abubuwan da yana iya tafiyar da su, haka ne ko? Duwatsu ma iska zaka ga dutse, iska yana gusar da dutse. Akwai lokacin da in Allah ya tashi mutane azaba, talkin nan gidajen mutane sai Allah ya sa iska duk ya kware su, kuma wallahi sun kwaru. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga iska ce mai ƙarfi. Iska tana da ƙarfi. Masu ga cewa da iska da ruwa al'amurra da wuta al'amurra ne wanda suke da ƙarfin gaske a duniya, wanda in Allah ya ga dama a cikin segon ɗaya sai halaka duniya da iska baki ɗaya. Idan Allah ya ga dama da ruwa a cikin 'yan quelques minutes sai Allah ya halaka da duniya baki ɗaya. Haka in Allah ya ga dama sai Allah ya tirsuna wuta kawai, sai a ga tana ci kawai, shi ke an ƙare. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ce birihin sarsarin atiya. To abun bai tsaya ba a da sai ce sakharaha alaihim, sai Allah ya zartar ya ce wa ita wannan iska ta ci gaba da halakar da su. Allah ya hore musu wannan iska tana halakar da su sab'a layalin wa thamaniyata ayyami, kusan tsawo kwanaki guda 7 da kuma wuni guda 8 tana halakar da su. Allah ce fatara alqauma fiha sar'a, sai ga mutane kwankwance, ga mutane a sheme, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, ka ce icen dabino ne. Ka san icen dabino yana tafiya sama nesa ko?
To kuma ya yake in aka kwantar da su? Allah ya ce to kamar icen dabino ne. Na farko dai icen dabino akwai ƙarfi, icen dabino akwai mi, akwai ƙarfi. To ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, sai ce kamar itacen dabino ne da aka sheme su, aka kwantar da su ƙasa, ga suna an sassare su. Haka Allah ya mutanen duk da girman jikinsu da ƙarfinsu da abin da suke takama da shi na rayuwa. A wani wurin Allah ke cewa kuma fa hal tara lahum min baqiya. To kai mai karatu da masu sauraron karatu, Allah ce ku tambaya. Allah yana tambaya, wai kaga wani ba'adi a duniya da ya saura? Kaga saurar zurriyarsu a duniya da ta yi saura? Wallahi babu. Sai Allah ce waja'a fir'aun. To bayan su ne kuma sai fir'auna ya zo da mutanen da Allah ya juye ƙasa da su, su ne mutanen annabi Lutu kenan ko. Allah ya rufa mana asiri. A Zariyat Allah yake cewa wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim. Game da sha'anin adawa, Ubangiji ya aiko da ar-rih, iska al-aqim. Suka ce kalmar al-aqim tana nihin iskan da babu alkhairi da albarka a cikinsa, kamar hadari ne ya taso, to iska ke da kwatiki ba ruwa. Wannan abun Allah ya jarrabe su shine rihul aqim, wanda babu alkhairi da albarka, azaba ce a ciki. Sai Allah yake cewa ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Wannan iskan bai shuɗe ba, bai biya akan wani abu ba, ba wani abu da wannan iskan zai biya face ya sanya shi kamar karmami, kamar abin da yake ƙasusuwan da suka narke, ma'ana ƙasa ya mira shi a matsayin ƙasa. Haka Allah yake cewa a kamar ya ce inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir, ya ce tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazi nakhlin munqa'ir. Allah ya ce inna arsalna alaihim riha, musu Allah mu ne muka jibinci aiko wa adawa mutanen annabi Hudu da iskan da yake mai tsananin sanyi, sannan kuma fi yawmi nahsin, a cikin wani wuni wanda Allah ya kaddara yi musu azaba, wanda yake mustamir, wanda ba wuni ɗaya ba, ci gaba da yayi da su da azabtar da su har tsawon kwana 7. Allah ce tanzi'un nasa, yana tafiyar da mutane. Al-Imam Ibn Kathir ke cewa sai kaga raƙuman su da tumakin su suna fira, iskan yana ɗaukar raƙumi ya sama da shi, ya ɗauki tunkiya ya sama da shi, ya kasa al'amarin ya girmama. Abinda zai ɗauki raƙumi ya sama da shi saboda tsananin ƙarfinsa, dabba ba za ta iya tabbatuwa ba ƙasa, za ta yi sama saboda girman iskar. To shine Allah yake cewa tanzi'un nasa, yana zare mutane, yana kashar da su, ka annahum a'jazu nakhlin munqa'id, ka ce dai itacen dabino ne da aka sassare aka bar su a haka nan. Shine Allah yake cewa fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai aka wayi gari su wa'annan adawan ba abin da kake gani, Allah ce illa masakinuhum, sai dai gidajensu, ba abin da mutum yake gani bayan Allah subhanahu wataala ya halakar da su, ya azabtar da su, face wurin da suka zauna. Masakinuhum, hatta gidajen sun roshe, kawai alamun wurin da suka zauna ne Allah yake cewa nan ne kawai zauna, ba abin da kake gani. To anan ne masu sai suka tattauna wata mas'ala. Can Allah yake cewa ma tadharu min shay'in illa ja'alathu karramim, wannan iskan sai da ya maida su kamar ƙashi ne wanda ya jima cikin ƙasa ya narke ya zan ƙasa. Kuma Allah yake cewa kuma ka ajazi nakhlin hawiya. To ya zamu yi aljam'u bainal ayat? Shin akwai ta'arud, cin karo da wannan ayoyi? Suka ce a'a, babu ta'arud tsakanin wa'annan ayoyin. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda ake nihi shine tsananin iskan da ya yawaita, iskan ya ci gaba da azabtar da su a wa'annan kwanakin. Lokacin da ya zo sai ya mida su kamar an sare da binnai a kwakwance. To da aka yi bayan kwana 7 kuma sai gashi sun waye gari sun zamanto kamar sun zamanto ƙasa, har abun ya ma ya lalace da su. Allah ya rufa mana asiri. Allah ce kazalika, kamar dai haka dai yadda musu Allah muka yi wannan labarin, kazalika kamar dai haka najazil qaumal mujrimina, muke saka ma duk masu laifi. Allah ce kamar muka saka ma adawa da suka bijire wa da'awar annabi Hudu, suka aiwatar da abin da su suke so da kuma son ransu, to sai Allah subhanahu wata'ala ya turo iska ya halakar da su. To Allah ce wanda ya aiwatar da abin da yake kama da nasu, in muka ga dama sai mu turo iska ya halakar da shi. Kuma haka duk tsageren da ya mana tsageranci, wallahi muna ganin ƙarshen sa, inji Allah subhanahu wataala. Idan ka bibi tarihi, inji malamai, Duk labarin da Allah yake bamu a Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, Allah yana bamu ne fa don mu wa'aztu, ya zama to idina gare mu. Da aka bamu kissar Annabi Musa da Fir'auna, wai ba don mu ta karantawa bane ana kabarbari, a'a, ba don mu karanta bane muna jin daɗi a sallah kaɗai, a'a, abinda ake da bukata shi ne tadabburin abun. Me ya jawo Allah ya halakar da Fir'auna a rayuwa? Shine girman kai da ƙin bin gaskiya. To ashe ni da kai idan muka ƙi bin gaskiyar da Allah yake so mu bi, Allah yana da damar ya halakar da mu, kuma ya isa, saboda halitta ce tasa. Ina fatar mun fahimta. Me yasa Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuh? Saboda sun ƙi gaskiya, sun ƙaryatar da manzansa Annabi Nuhu, sai Allah ya halakar da su da ruwa. Ashe idan muka aiwatar da irin abin da suka aiwatar, to wanda ya halakar da mutanen Annabi Nuhu yana da dama da ƙudura da iko ya halakar da wa'annan mutanen na wannan zamani. Ina fatar mun fahimta. Wahalun majar, haka zaka ta buga misalai cewa duk wanda ya aiwatar da abin da yake ba daidai ba, to kuma Allah subhanahu wataala yana sakanka masa, yana halaka sa. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa yake cewa na daga cikin abin da yake jawo wa dan Annabi Adam in yayi sabon Allah a wannan zamanin, Allah ba yana halakar da mutum bane kai tsaye haka a turo wata azaba ko iska ko ruwa ko ya nitse cikin ruwa da makamantansu. A'a, akwai wasu abubuwa da Allah yake wa mutum wanda Allah ya masa azaba tuni shi bai sani ba. Ko kun fahimta? Akwai abin da za ka yi na laifi sai Allah ya azabtar da kai, amma in baka da hankali baka gane azaba ce Allah yake maka. Na daga ciki Allah ya haranta mutum lazzatul ibada, ka kasa jin daɗin ibada. Ya zama to mutum na sallah amma bai jin, kawai kamar jin yake baya shu'ur shu'ur da cewa yana ada'in wani abu da yake muhimmi a rayuwa. Shi dai kawai sallah zuwa yake yi, yana zuwa ya bai ma jin wani daɗi a cikinta. Ko mutu ana azumin nan sai kawai na ganin shi ke fa kawai shi fa bancin wahala ba abin da yake. Yanzu kaga duk mai imani daɗi yake ji ana azumin nan. Wallahi akwai mutanen da za a ce a ƙara ƙara, wallahi za su yi a ƙara. Haka ne ko ba haka bane? Da za a ce a ƙara za su yi a ƙara, saboda suna shu'uri bilazza, suna jin suna wani abu wanda Allah ne ya ce su yi, suna jin daɗin yin aikin da Allah ya sa su yi. To shi mai saɓon Allah, in saɓon Allah ya kai saɓon Allah, sai Allah ya haranta mutum wannan abun. Abu na gaba kuma, Allah na mutum wata azaba wadda ba sai an turo ruwa ko iska da makamantan wannan ba. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya sanya baya ma ra'ayin gaskiya, shi ibadan ma ba ta birge sa, sai ya ji kawai ba abin da ke birge sa kamar sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma sai Allah ya hana sa aikin alkhairi. Akwai zunubin da in ya kai zunubi, to sai Allah ya hana mutum yin aikin alkhairi, saboda Allah bai da bukata daga mutum, in ji Imam Ibn Qayyim. Karanta abin nan Adda'u wad Dawa, sai ka ji ibadar ma baka son kai. Saboda mi? Yanzu akwai mutum da yana son yayi aikin alkhairi amma ya kasa yi. To mun taba tambayar mu miye dalili, wala Allah wallahu a'lam, akwai abin da muka aiwatar wa rabbani baya son mu da wannan ladar. Wani lokacin kuma akwai ibadan, akwai abin da Allah yake mutum, shine sai Allah subhanahu wataala ya sanya masa ƙin zama da mutanen kirki, shi ma wata azaba ce. Ko kun fahimta? Na daga cikin azaba da Allah yake wa ɗan Annabi Adam mai sabo, Allah ya haranta maka zama da mutanen kirki. Ta duk mutanen kirki ba abokinka bane, ko kuma ƙin zuwa waje inda ake aikin Allah duk ba naka bane. Sai mutum ya ji baya jin, bai ma iya zuwa ya zo ya bata, sai ga kamar ɓannan lokaci ne yake yi. In zo in saurari tafsir, sai ga kawai ɓannan lokaci ne. Amma zai iya share awa 2 yana kallon balo bai damu ba. Zai iya zuwa a wuni ana kokowa yana kallo bai damu ba. Zai iya wuni yana kallon inda ya bai damu ba. Zai iya duk wani abu wanda yake babu alkhairi a cikinsa amma bai damu ba. Amma Ƙur'anin minti 5 wallahi baya iya saurare, sai ji kamar an ɗora masa dutse a kai. Sabon yanzu gani ake kamar an ci gaba. Akwai abin da yanzu ake ta maimaituwa a duniya, wallahi a da ƙauyanci ne, kuma yanzu ganin ake ci gaba ne. Akwai abin da a yanzu ganin ake ci gaba ne, amma a da ar tuntuni an riga an wuce wannan abin. Jama'a mun fahimta? Shi ne Allah ce wala qad makkannahum, haƙiƙa musu Allah mun baiwa mutanen da suka gabata, su Adawan, mun ba su dukiya da 'ya'ya da ni'ima ta, akwai su da kayan kiyo da makamantansu. Allah ce ku ba mu ba ku abin da muka ba su ba, abin da muka ba ku na arzikin bai kai ba a kwatantawa ma da nasu. Sai ce waja'alna lahum Sam'an wa af'ida wa absaran wa af'ida. Sai musu Allah muka sanya musu ji da suke saurare da shi. Allah ya ce muka sanya musu jin da suke ji da shi. Allah yana ambata munan ni'imar da ya musu. Ni'ima ta farin, bayan Allah ya ba su dukiya da duniyar da abin da ke cikinta, sai ce kuma sai muka ƙara musu da ji ɗaya, biyu kenan ko, da suke saurare da shi, wa absaran, da kuma gani da suke gani da shi, wa af'ida, da kuma hankalin da suke hankalto, zuciya suke hankalto ababe da ita. Amma duka wannan abin da Allah ya ba su, ba su yi amfani da shi ba cikin abin da zai sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su. Duka wannan abin da Allah ya ba su, ba su yi amfani da shi ba wajen aiwatar da abin da Allah zai sa ya yarda da su, sai suka sanya su cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hushi da su. Shi ya sanya malamai ke cewa idan ka ga Allah ya maka ni'ima, to kakkare na ni'imar Allah a kanka. A lokacin da kake ganin kai ba wata ni'ima bace, ba wani abu ba ne a wajenka, to shi wani in ya samu wannan abun, wannan matsayin naka, to wallahi ba ƙaramin jin daɗi ba ne. Yanzu misalin kana ta damuwa baka da abun hawa, mashin kaza da kaza da kaza da kaza, kai mashinkinka ya tsuwa, ka ji mutum yana fama yana da mashin kisa, amma sai duk in ya tashi sai ya aibata mashin kisa, ya ce wannan tsohon mashinkin kaza da kaza da kaza. A lokacin da kai kana da kafafun da kake hawa mashin da shi, wani fa kafafun ne gaba ɗaya rasa a duniya wallahi. Allah bai maka ni'ima ba, ya barka da kafafunka har ma kana taka wani abu a kai, wannan ba ni'ima ba ce? Lokacin da kake ganin kai ga ka kaza, ai ba tuwahin bare, baka da tufafi da wacece da wacece, a lokacin fa wani na nan wallahi ya fi shekara 10 da kwamfule guda, mahaukaci ne ta yawo cikin cawa. Ni'ima ce Allah ya maka a rayuwa. Daga duk ni'ima da kake ganin kai ba wata bace, to a wajen wasu bayin Allah ni'ima ce. Ɗaya daga cikin magabata da aka tura a irin ribati, ya je su yi gadin iyaka, ya ce sai ya hango wata bukka a tsakiyar sahara, a tsakiyar wani alwaj. Ya ce sai ya ƙoƙarin don ya je ya ga abin da ke cikinta. Yana isa a bakin wannan ƙunar ko wannan bukkar, sai ke jin wani yana cewa, ya Allah ka hore min, ka bani dama na yi godiya bisa ni'imar da kai Allah ka yi min. Ya ce ina shiga ciki sai na gansa mutum ne, gashi gurgu kuma gashi makaho, gashi ba hannaye, kutumbu ne, baya da hannaye ko ɗaya kuma baya da ƙafafu ko ɗaya, kuma gashi makaho. Kuma shi ke faɗar Allah ka bani damar na yi godiya akan nema da kai min a rayuwa. Ya ce sai abin ya bani mamaki, sai nake tambayar shi, ɗan uwa, wace ni'ima Allah ya maka a rayuwa? Wace ni'ima ce Allah ya maka rayuwa? Ya ce shi ne Allah bai hana ni halshen da zan gode masa da shi ba. Allah bai hana ni ba halshen da zan gode masa da wadda shi ba. Sai suka ci gaba da hira, sai ke tambayar, sai ke ce masa, ina son ka yi min wani aikin alkhairi. Sai ce masa menene? Ya ce akwai yaron da yake min arwalla in lokacin arwallar ta, in lokacin sallah ya yi, kuma yake min tsarki na yi har na yi arwallan. Ya ce yanzu yaron ban gansa ba kuma ba ɗorayinsa, in za ka iya ka taimaka ka nemo min shi. Ya ce sai na kama hanya gun neman wannan yaron. Ina tafiya sai na ga yaron a kwance cikin sahara, ƙwarin dashi sun kashe sa. Ya ce sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ina dawowa da na sallama sai ya karɓa, sai ke tambaya ta, ba kai ba ne mutum na ɗazu? Sai ke cewa ni ne. Sai ke ce masa ya labarin abin da na aika ka da shi? Sai ke ce masa wai da kai da annabin Ayyub waye ya fi wani daraja? Sai ce ba shakka annabi Ayyub ya fi ni daraja, shi annabin Allah ne. Sai ce to ya yake ya ya samu kansa lokacin da Allah ya jarrabe sa? Ya ce ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, da sai da Allah ya yaba, sai ce inna wajadnahu sabiran, sai ce ni'mal abd innahu awwab. Allah ce mun tarar da annabi Ayyub mai haƙuri, sannan kuma Allah ce madalla da wannan bawa, kai ya kai ɗa'in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce to kaji abin da annabi Ayyub ya faɗa? Sai ce masa ai wannan yaron naka da na je nema ga abin da ya faru, na tarar da ƙwari sun yi ta a kansa kuma Allah ya masa wafati. Sai ya istirja'i, Ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma sai cika da kalmar shahada. Wannan bawan Allah ya kwanta, an yi jana'izarsa. Shi wannan mutumin da suka yi fira da wannan mutumin da ya rasu, sai mafalkinsa, sai ke tambayarsa, sai gansa bakin a aljanna, sai ke tambayarsa ya ya tarar da rayuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ke ba shi labarin cewa ai duk wahalar da aka sha a duniya, duk abin da aka yi faru a duniyan nan ya rage ya zamanto khabaru kana, labari ne a yanzu. Yanzu ba kuma mu ne an gaban goshi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Miye sila? Shine godewa Allah bisa ni'imar da Allah ya masa. Allah ya ba sa halshe na wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Me nake so in nuna anan shine ka zamanto mai godiya bisa ni'imar da Allah ya maka a rayuwa. Kad ka yarda ka taba kushe wata ni'ima da Allah ya maka ta rayuwa. A lokacin da kai, idan lokacin da matarka take kwalliya ka gani ka yaba ta, wani fatin da yake a duniya bai taba ganin kowa ba a duniya. Kaga babanka, kaga kannan babanka, kaga mammanka, kaga kannanta, kaga kannanka, kaga yayunka, kaga ƴaƴanka. Wani batun da ya taso a duniya bai taba ganin kowa ba a duniya, bai taba ganin kowa ba a duniya. Tsakaninka da Allah wannan ba nima bace? Wani tun da ya taso bai taba jin wani abu ba a duniya, bai taba ji ba. Haka Allah ya halicce su a kurmansa baya ji. Kaga ji ni'ima ce, wallahi ba mu gane wannan sai Allah ya jarrabe mutum da wannan, da bisa gushewar wannan ni'imar. Shi yasa ya in kana son ni'ima ta dawwama, to ka dinga wa Allah subhanahu wataala godiya, ka zamanto mai godiya wa Allah subhanahu wataala. To shi da Allah ce waja'alna lahum sam'an, mun sanya musu ji, amma ba su yi amfani da jin nan ba wajen abin da ya kamata. In Allah ya maka ni'ima, yi ƙoƙari duk ni'imar da Allah ya maka ka sanya ta wajen godiya aikin Allah, ka gode wa Allah kuma ka yi amfani da ita wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine kai wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Idan Allah ya baka kunne kana ji, Allah ya maka ji, to yi ƙoƙari kai ka saurari abin da Allah yake so da wannan kunnen naka. Kada ka yarda ka saurari abin da Allah baya so. Tsegumi ne kada aka maka, gigara ce kada a yi da kai, waƙa ce kakka saurara. Duk abin da zai zamanto in ka saurara Allah zai iya tambayar ka a kai, to kakka kuskura kai. Idanu ne Allah ya baka, to kalli abin da yake mai kyau ga idanun. Allah ya dace da mu. Allah ce wa af'ida, da kuma zuciya don su dinga tunani, amma ina ba sa amfani da su wajen abin da Allah yake so, sai suka amfani da wa'annan gabobin wajen sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ke cewa fama aghna anhum sam'uhum, da aka jin su bai musu amfani lokacin da azabar Allah subhanahu wa ta'ala suka kansu, jin su baya da wani amfani a wajen su. Wala absaruhum, haka kuma ganin su bai da wani amfani tunda ba su ga gaskiya ba, ba su dibi abin da Allah yake so ba. Wala afidatuhum min shay, haka ma zuciyoyinsu ba sa da wani amfani tunda ba su yi tunanin abin da ya kamata ba, abin da zai fitar da su ba. Allah ce idh kanu yajhaduna bi ayati Allah, a lokacin suke jayayya suke ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Yajhadun ay ma'ana yukazzibun, suke ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqa bihim ma kanu bihim wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Sai Allah ke cewa kuma abinda suke ma izgili, sai azabar Allah subhanahu wa ta'ala ta sauka a kansu, amma suke gaggawa suke neman Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, to kuma sai Allah ya turo musu shine azaba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da su, ya kewaye, ya saukar da azaba, sai wannan azabar ta kewaye su kuma ta kusar da su a duniya. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Allah ya ce walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura. Haƙiƙa musu Allah, inji Allah ya ce mutanen Makka, wannan maganar Allah na ta daga mutanen Makka a da. To kuma wannan karatun ba da mutanen Makka kadai ake ba, har da mu, karatu ne da darasi a gunmu. Allah ya ce ahlakna, musu Allah mun halakar da ma haulakum min alqura, garuna suke gefe gare ku, al'ummomin da suke gefe daga Makka, irin su Adawa, irin su Samudawa. Allah ya ce mun halakar da su, muka sanya duk abin da suka tattara, muka roshe gidajen gaba ɗaya.
To ba mutanen Makka ba Allah ya ma wa'azi, hatta mu 'yan Nijar Allah ya mana wa'azi. Eh, mu 'yan Nijar Allah ya mana wa'azi. Akwai abin da ya kamata ya mutum ya dinga wa'aztuwa da shi, amma wallahi ba kowa bake wa'aztuwa da shi. Misali, in ka ɗauka shekara 7 kafin a yi sakola, akwai mutanen da manyan 'yan kasuwa ne, haka ne? Amma yanzu fa Ubangiji ya yi al'amarinsa, kashe kasuwar sai ta sanya wasu kai ƙasa, kashe kuma kasuwar sai sanya wasu suka yi sama. Wallahi wannan darasi ne, ko kun bayyana? Darasi ne Allah yake son ya nuna wa al'umma cewa shi al'amarin da hannunsa yake, kuma shi in ya tashi yin al'amari ne to ba ruwa ne da wani ko wani, ko ba ruwa ne da kana yin sa ko baka yin sa. Allah yana ba wanda ma bai bi sa ba. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Ita duniya Allah yana ba da ta da wanda yake so da ma wanda baya so. Sai ce amma wala yu'ti al-iman illa liman yuhib. Shi dai kan imani Allah baya bayar da shi sai wanda yake so. To nan Allah yana jin hankalin mutanen Makka dan su gano, ya ce walaqad ahlakana ma hawlakum. Hakika musu Allah mun halakar da abin da yake gewan ku min alqura, na daga ƙaryuka, na daga garuruwa kamar irin Adawa da Samudawa, duk kun san su. Wa sarrafna al-ayat, Allah ce muka bayyanar da ayoyi, muka caccanza asalib. Sarrafna al-ayat, muka jujjuya nau'in azaba. Ka dibi kowanne da irin yadda Allah ya masa azaba. Yanzu mutanen Annabi Hudu iska Allah ya turo musu ko? Mutanen Annabi Shu'aibu su kuma sana'ar su shine malam tauye ma'auni. Su ƴan kona suka yawa cikin al'ummar, ƴan taga suka yawa zamanin Annabi Shu'aibu. Akwai manyan ƴan taga, ma'aunin ba a cika shi. Annabi Shu'aibu yayi wa'azi, yayi wa'azi, ba su ji ba. To sai Allah ya kama su da wata irin azaba. Shine sai Allah ya sa ma garin gaba ɗaya garin, sai Allah ya yi kamar an yi shufekin garin, zafi ne kawai, kowa gumi yake yi, ba sassauci, kowa ya takura yake yi. To me za a yi? Sai Allah ya turo wani iska, wani girgije mai sanyi ƙarshen gari. Ko kun fahimta? Allah ya turo girgije mai sanyi a ƙarshen gari. To duk wanda sahi ya takura ma sai ya cikin wancan unar, duk wanda zafi ya takura ma sai ya je cikin wancan unar. Sai da Allah ya fitar da duk mutanen banzan daga cikin gari wanda aka ma wa'azi ba sa ji, sai Allah ya fitar da su, sun haɗu gaba ɗaya. Sai Allah ya sanya wannan unar sai ta koma wuta ta ƙone su gaba ɗaya. Shi da Allah ce wasarrafna al-ayat, muka caccanza nau'in azaba da muke wa al'umma ta gabata. Mutanen Annabi Nuhu kuma ruwa ne Allah ya sanya ya halakar da su. Mutanen abin nan Samudawa kuma su ma gashi nan iska da tsawa, Allah ya musu tsawa, sai ga su suka waɗu suka kakkarye. Shi ne Allah ce wa sarrafna al-ayat, ai muka caccanza nau'in azabar mu da wasu suka ƙaryata mu. Allah ce la'allahum yarji'un, mun yi wannan ne dan fade su gano daga game da abin da suke yi, cewa fa kuma fa in Allah ya ga dama to Allah zai iya muku nau'i na azaba na musamman daban. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
bal dallu anhum. Allah ya ce falaula nasarahum alladhina ittakhadhu min dunihi qurbanan aliha, ina ma a ce allolin da suka riƙa, falaula nasaruhum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha, ina ma a ce wa'incan mutanen da su mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Salih da mutanen Annabi Shu'aibu da mutanen Annabi Musa da duk wanda Allah ya ba da labari, Allah ce ina ma allolin da suka riƙa suna bauta musu koma bayan Allah sun ba su agaji. Ina amfanin baɗi barai wa'annan gumakan da suke bauta ma da aka ce su bari suka kasa barin su, ina ma sun taso suka ba su gudunmuwa suka kare su daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce kai bal dallu anhum, wallahi duk sun bace musu. Qurbanan alihar suke neman su cece su a wajen Allah, suke neman kusanci da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce bal dallu anhum Wa'annan ababen da ake bauta ba, Allah ce wallahi sun bace musu. Duk abin da aka riƙa wanda ba Allah ba ana bauta ma, to lokacin da azabar Allah ta sabka, wallahi ta kai ne yake shi ma baya iya amfanar da mutum da komi. Kadiba in annabin Allah zai ce wa Fatima radiyallahu anha wa ardaha, ya Fatima binta Muhammadin, ya ke Fatima ɗiyar annabi Muhammad, annabi ce salini min mali ma shi'iti, ki tambaye ni cikin dukiyata duk abin da kike so, duk abin da kike da buƙata na kuɗi, in ina da zan baki, na saya miki zan saya in ina da. Amma ce wallahi wala uguni anki min Allah shay'a, in aka je gaban Allah ban iya yi miki komi wallahi. In annabin Allah zai faɗi haka, to malam akwai wani malami da zai ruɗe ka a duniya ka riƙe shi wanda ba Allah ba? A ce ma ka yi sallah an ɗoke maka. Akwai wanda su fa an ɗoke musu sallah, akwai wanda su azumin nan ba sai sun yi ba, akwai wanda fa su aljanna fa garanti gare su, fa garanti wallahi. Akwai wanda su fa da suke garanti, kai ka ce Abubakar ne da annabi ya ce masa Abubakar fil janna, wasu garanti gare su. To duk wanda ya mutu wani alƙawalin aljanna in ba manzon Allah ba ne, wallahi ana zuwa kiyama dalla anhu sai ya bace masa, ka ta nema ka rasa, wallahi sai sun ga su yi ƙura. In ma ana ƙura sai sun yi ƙura. Allah ce bal dallu anhum, su riga sun bace musu, wa zalika ifkuhum, wannan ai shine kiran ƙaryansu, wannan ƙarya suke yi. Allah ce wa ma kanu yaftarun, da kuma abu da suke aiwatarwa na kirkire-kirkire na riƙaye riƙin wani abu wanda ba Allah ba. Ashe duk abin da ka riƙa wanda ba Allah ba, idan Allah ya zo ya azabtar da kai wallahi ba zai kare ka ba. Allah ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka. Anan ya kamata mu kwana, amma gabanin nan muna cikin mun shigo wasu kwanaki guda 10 ƙarshen watan Ramadana ko? Akwai buƙatuwar a ɗan yi tambihi wa 'yan uwa domin a falkar da al'umma game da alkhairai da albarkar da ke cikin wannan kwanakin. Mafiya yawan mutane suna shagaltuwa, sannan kuma galiban kuma 'yan uwa suna fita, amma kuma to sai zamanto irin yadda manzon Allah yake cewa so da yawa mutum zai tsaye cikin dare da sunan ibada, amma a wajen Allah baya da komi sai barcin da ya jiya. To Allah ya kare mu. ‘Yan uwa, wayannan kwanakin guda 10 na ƙarshen Ramadana kwanaki ne da ittifaƙi na malamai cewa ba wasu kwanaki dare rayi da suka tara alkharrai kamar su. Daruruka ne masu tarin alkhairi da albarka. Kaga dai cikin wayannan kwanakin guda 10 aka saukar wa manzon Allah da Alƙur'ani, ɗaya kenan ko? Cikin wannan kwanakin ne Allah yake zartar da al'amuransa, ake bilankin shekara. Arzikinka na wannan shekarar mai zawwa daga Ramadana zawwa Ramadan, a wannan kwanakin ne Allah yake ba da birjekinka ga mala'iku. A wannan kwanakin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya in ka dace da ibada cikinsu, akwai daren da in ka dace da yin ibada ciki, to sai mutum ya shekara 83 da wata 4 da ‘yan kai, sannan zai dace da irin abin da ka dace da shi. Ashe akwai buƙatuwa zuwa ga mu mai da hankali game da raya wa'annan darerayin, musamman ma da tahajjudi, wanda shine aka fi so a wannan kwanakin. Idan aka ce tahajjud jama'a, ta bambanta da tarawih kuma ta bambanta da qiyamul layl. Tarawih daban, qiyamul layli daban, tahajjudi daban. At-tarawih shine sallar da ake yi bayan sallar isha'i, shine tarawih. Mun bayyanta sallar da ake yi bayan sallar isha'i mubashir ana idawa a za a yi tarawih ko? To wannan kuma annabi sallallahu ya kasance yana yin guda bibbiyu ko yayi raka'a takwas kin ma duka raka'a huɗu tare ya sallame ba tare da yayi zaman tahiya ba. Qiyamul laili kuma ana yin ta ne daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare. Amma tahajjudi suka ce shine sallar da mutum zai yi bayan ya kwanta. Mutum ya kwanta, da in kana da inda niyyar tahajjudi zaka tashi, zaka yi wannan darerayin, to ana buƙatar mutum ya dan samu ya kwanta, ka yi kwana ka falka lokacin kai tahajjud.
Amma idan mutum ya yi tazarce bai kwanta ba sai ya je, to ƙiyamun laili ce ya bai tahajjudi ba. Ina fatar mun fahimta. Saboda ka san na daga cikin abu mafi girma, mutum na cikin kwana ya yanke barcin ka tashi saboda Allah, ya fi komi girma, ya fi komi wahala. Ina fatar mun fahimta. To akwai abin da ke faruwa na kurakurai wanda su muke so mu yi ishara a kansu saboda rashin kada a afka a cikinsu. Akwai malamai da sun yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi wannan gabar ta tarawi, ta qiyamu, tahajjudi. Daga ciki akwai wani littafi da wayar da yake ya rubuta da ake cewa Tanbihu Ahli Siyami ala Akhta'i Muta'alliqati bi Salati Qiyam. Wannan yana tambihi ne ga 'yan uwa akan kurakuran da ake wajen tsayuwar dare a cikin watan Ramadan. Zan takaita akan abubuwa guda biyar manya-manya da nake hangowa cewa kuskure ne da muke aiwatarwa, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu na fari, 'yan uwa, daga cikin abin da muke na kurakurai akwai riƙe ƙur'annai bayan liman ana sallah a tahajjudi ba da buƙata. In dai ba akwai buƙatar hakan ba, to kawai in ka zo ka gungume hannayenka shine yake sunna. Ina fatar mun fahimta. Ka saurara kawai, miye buƙatar sai ka, in kana buƙatar ka koya ka je makaranta. Sallah ka zo, sallah za ka yi, shi liman ba laifi dan ya doka ya karanta. Amma duk wanda ba shi ba, in dai ba fatihi ba za ka yi ma liman don ka dinga ya ce wani ka dinga bi riƙe min saboda kurakurai, to in ba haka, in dai ba don buƙata, wato ba a buƙatar haka. Abu na biyu shine isti'malin sauti a hana mutane kwana. Wannan kuskure ne. A sanya mikro a waje, wani bai da buƙatar. Mu gane fa wannan sallar da za a yi sunna ce ba wajibi ba. Sunna ce ba wajibi ba, sunna ce mu'akkada, an kwadaitar akan ayi. To amma kuma akwai mutanen da shi wala Allah bai da lahiya, wani kuma su doktor sun yi mai allura, ana son ya kwanta, kuma kun sa sauti rigi-rigi, ko hana masa hutawa. Abin da ya fi alkhairi shine a takaita. In al'ummar masallaci za su ji, ba sai an sa lasfilika ba, shine mafi a'ala. In kuma ba sa ji sai an sanya, to a rage sauti shine dacewa kuma shine sunna. Saboda kada ka je wajen neman lada kuma ka ɓata ladarka, don duk wanda ka hana ma barci saboda sautin qiyamul layl, wallahi ka laihi a wajen Allah. Duk wanda aka hana ma ya kwanta ya huta saboda qiyamul layl, wallahi ka laihi a wajen Allah. Ina fatar mun fahimta. Kuskure na uku da muke yi shine ƙoƙarin a ce sai an sauke Alƙur'ani mai girma. Wannan sai ya sanya kuma ba a mura'atin abin da ya kamata a yi mura'ati na tadabburi. Ita fa sallar qiyamul layl, abin da ake da buƙata abu guda biyu ne. Abu na farin, yawan tsayuwar, a tsayu, a jima tsayen, a tsayi, sannan kuma a jima cikin sujuda. To shi ake da buƙata, a yi sujuda doguwa da ruku'i dogo, kuma a yi tsayuwa dogo. Wannan shi ne ake da buƙata. Kuskure na huɗu shi ne tsawaitawa wajen addu'a. Kuskure ne kuma bid'a ne. Bid'a ne a tarawihi ko qiyamul layl a ja doguwan addu'a. Sai kuma kuskuren da yake yafi wancan munin shine rera addu'a da ake a cikin sallar tahajjudi. Bid'a ce, bai zo ba a sunna ana rera ta, ba a maida ta kamar karatun Alqur'ani. Mu riƙe da kyau masu ba da tarawih, ba a maida du'a'in da ake kamar Qur'ani ana rerawa. Shine zance mafi inganci na malamai na duniya. Kada ka cewa wasu malamai na duniya suna yi, kuskure suke aiwatarwa. Malamai sun riga su yi rubuce-rubuce, in kana so ka je ka karanta ka gani, an riga an kare, an tattauna akan wannan matsalar tintini an wuce. Wannan tambihi ne don mu gyara. Sai kuma abu na ƙarshe, 'yan uwa, in za mu je ƙiyamun laili ko tahajjudi, to kowannen mu ya je da niyyar gyara, da niyyar yayi ibada, ba dan wata manufa ba. Za ka ga wasu matasa ana zuwa post, za ka ga mutum ya yi posting a istati, ga sun tafi post, ya ɗauko hoton ɗan ver da ɗan Lipton ciki ya sanya. Wa kake nuna ma? Wannan kuskure ne. Sannan kuma wallahi duk wanda ya san ya waɗe mutane alƙawali to ya shirya, dan billahi alladhi 'yan mata sun shirya muku matasa. Tun da ba ku da niyyar fitowa zuwa aure ko sai ɗan karen uban message, to wallahi sun shirya.
Daga ba mamaki a raba kana cikin wanda za a kai sunanka wajen Allah. Allah ya gafarta wani ya sanya mu wange lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.